Na san wannan taro bai rasa nasaba da shirye-shiryen da suka shafi siyasa, ci gaban yanki da shi kanshi tsaro da shi na yanki da Zurmi. Ya zuwa yanzu, wani alfanu kake ganin irin wannan taro yana haifarwa ga ku 'yan Zurmi?
Alhamdulillah, daga da zaman da muka yi yau, an yi zama wanda yake da amfani sosai. An tattauna dangane da shugabannin siyasa na Zurmi ADC. An yi maganganu a kan ya za a taimaka wa mutane, a taimaki gwamnati, saboda ƙasar gwamnati, alhamdulillah, a ƙaramar hukumar Zurmi, especially Zurmi ADC, an samu mukamai sosai wanda aka ce ya za a yi, to a zo a zanna ya za a taimaka wa gwamnati, a taimaki gwamnati. Saboda gwamnati ya mu ƙoƙari sosai, kuma ga ce mu ke ma mu yi mu saka da alheri wannan mazaɓa ta Zurmi ADC. A to a zo a yi zama a zaƙulo mutane ke yi wasu taimaka musu, mu ma aka taimaka mu taimaka mutane, alhamdulillah. Sannan layin tsaro, alhamdulillah, mun samu kyakkyawan tsaro sosai, an samu sosai ƙwarai, alhamdulillah. Gwamna ya ƙoƙari wannan yanki namu da Zurmi ADC, an samu ci gaba sosai.
Muna jin ƙashin ana cewa kamar wani taro da kuka bai rasa nasaba da ƙoƙari kuke ku samu shugaba da zai wakilce ku a shekara. Shin me gaskiya wannan labari?
Ba haka ba ne. A zama ne ake yi dangane da ya zami a inda gwamnati taimaki mutane, kuma mu taimaka wa mutane, shine.
To, masha Allah.
Yankinmu na Zurmi baki ɗaya, saboda muna son mu nuna goyon bayanmu da kuma jin daɗin mu zuwa ga gwamnati da kuma gwamnan Matawalle Maradun, irin ci gaban da muka samu da harkar tsaro a Zurmi. Yanzu a Zurmi na tabbatar da cewa mutanenmu da suka baro kayan amfanin su gona sun koma suna ci da su. Kuma mutanen Zurmi yanzu muna bacci ido mu rufe. Za ba mu kowane ƙauyuka za ka ga ba abinci. Yanzu alhamdulillah, bisa ga jajircewa na mai daraja gwamna, gashi an samu, alhamdulillah, an samu mutane kowa koma gidan shi, kuma kowa ya je gona yana cire abun gonan shi. Amfanin wannan zaman da muka yi shine mu samu haɗin kai a yankinmu na Zurmi, mu tattauna abubuwan da za su kawo mana ci gaba da kuma abin da muka sa gaba na nasarar mai daraja gwamna ga 2023 insha Allah.
Ranka dai, ana kishin cewa kuna yin wannan zama ne domin ku fitar da ɗan takara waɗanda su muku takarkari a shekara ta 2023. Menene gaskiya wannan lamari?
A'a, to ina maganar takara yanzu? Yanzu ai lokaci ba lokaci ba ne na siyasa, yanzu lokaci ne na haɗin kai, na zaman lafiya, shi muke ƙoƙari yanzu. Lokacin siyasa zai zo, wannan kuma za a yi shi, amma ba a kai can ba tukuna yanzu. Mu ba abin da ya tara mu nan kenan ba. Abin da ya tara mu, mu godiya ga Allah, mu godiya ga mai girma gwamna da muka samu tsaro yanzu a Zurmi, da kuma mu ga hanyoyin da za mu iya taimaka ma gwamna domin ci gaban shi da ci gaban yankin mu. Abin da ya tara mu kenan.
To, mun gode.
Masha Allah.
Kimanin mu 53 waɗanda ke da mukamai daban-daban da muka fito daga wannan yanki na Zurmi ADC. Zurmi Local Government, Allah ya albarkace mu da ADC uku wadda wannan gwamnati ta ƙirƙiro, wadda yake akwai Moriki wadda ta ƙunshi Dole, Koko da Galadima yan Roward. Sannan akwai Dutse wadda ta ƙunshi Kanwa, Tauran Birnin Tsaba da 'Yan Buki Dutse. Mu kuma yankin mu na Zurmi ADC muke da mazaɓu guda biyar wanda suka ƙwaci Zurmi wanda yake nan ke headquarter, sai kuma Kwashabawa, sai Rukudawa, sai Mayasa Kudu, sai Mashimi. To shine muka taru muka haɗa kanmu, ka wanda gani Zurmi muna da irin waɗannan ƙungiyoyin, duk waɗannan ADC na waɗanda suna tasu. To kuma naturally duk wanda ke babba a cikin tsarin gwamnati shi ke jagoranci wannan wurin. Kawai irin Moriki za a ga cewa da shi irin su Honorable Bello Abu da shi Kantoma suke jagoranci. A irin Dutse kuma akwai mai girma shi Speaker da Honorable Ali Ibrahim Magaji Ajala suke jagoranci. Nan kuma Allah ya sa kawar da ni da Honorable Nura Musa Zurmi da wasu shugabanni da gani muke jagoranci wannan ƙungiya. Shi ne muka zo muka zanna muka dibi tahiyar mu ta siyasa ta wannan yanki, ina muka fito, ina muke yanzu, kuma ina muka ta samuwa. Na biyu, akwai ɗan abubuwan da kuma kowanne cikinmu, duk da kowa cikinmu yana da wurare daban-daban inda yake duk wata ɗan gudunmuwar da yake ba da na tahiyar da wasu al'amura. To kuma muka ga cewa mu ma na wannan ƙungiya ɗin, ƙungiya ba ta da kuɗi, mu tattara wani abu. Kuma wannan taro shi ne karo na biyu, kuma in Allah ya yarda da zarar mun yi na uku za ka ji abin da zai biyo baya wanda za mu yi don amfanin al'umma wannan yanki.
To ranka ya daɗe, ana magana ci gaba.
Can kwanan baya mai girma gwamna ya yi alƙawalin cewa za a gina makarantar koyon aikin jinya a garin Zurmi. Ina aka kwana da wannan magana?
Wannan magana ba magana da zaka koya ta ba ne. Wadda ke da haƙƙi da wannan, kuma na san abun nan yana bisa kan hanya. Inda ka je wurin kasafin kuɗi za ka yi cewa ga kuɗin da aka ware kuma ana aikin nan, kuma gwamna ya tabbatar da zai yi aikin nan. So amma dai ba hurumi na ba ne, hurumi ne na ma'aikatar ilimi mai zurfi. In ka
To ranka ya daɗe, mene fatarka da ƙarshe?
Fata ta na ɗaya dai duka babban abu da muka sa gaba, Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ya ba mu zama lafiya.
Mai girma kantoman ci gaban yankin Zurmi, za mu kira shi Zurmi ta ɗaya, Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, wanda za mu tattauna da shi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun tattauna da kwamishina, ya yi mana bayani irin batutuwan da muka tattauna. Ta ina kuke ganin za ku tallafi matasanku idan aka diba ƙoƙarin shi mai girma gwamna na ƙoƙarin ya taɓa nan da can na taimaka ma al'umma, musamman ga abin da ya shafi rayuwa, ga irin wannan ƙungiya da kuka bullo da ita na jin kai ga su mabukata da marasa galihu 'yan masarautar Zurmi da sauran abokan kuke?
Eh to, alhamdulillah, kamar bisa ga abin da muka zauna muka tattauna, tunani ne mun ka tsaya muka yi nazari irin namu, wanda mu a matsayinmu na masu riƙe da mukaman siyasa waɗanda suka fito daga wannan yanki namu na Zurmi ADC, muka ga ya dace mu haɗu mu zo mu zauna mu tattauna. Kusan tun lokacin da Allah ya bani wannan matsayi na kantoman riko na yankin Zurmi ADC, wannan shine zama na biyu da muka yi. Kuma mun kira duk wani wanda yake riƙe da mukamin siyasa a cikin wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, waɗanda suka fito daga wannan yanki namu. Mun zo mun zauna, duk da yake cewa duk wani mai riƙe da mukamin siyasa a wannan yanki yana iyakacin ƙoƙarin shi domin ganin cewa ya taimaki mutane, ya taimaki al'umma, ya taimaki siyasa mai daraja gwamna da take a wannan yanki, amma kuma duk abin da yake cewa na haɗin kai ne, duk abin da yake cewa na a yi tare ne, to babu shakka za a samu cikakken nasara gare shi. Don haka muka taru mu 52 masu riƙe da mukaman siyasa, muka tattauna hanyoyin da za mu bi waɗanda za mu taimaki mutanenmu maza da mata da 'yan siyasanmu da kowa da kowa a wannan yanki. Kuma alhamdulillah, abin da naka tabbatar maka yanzu, daga wata 1 zuwa wata 2 da muke ciki yanzu, mun tara kuɗi, kuma kuɗi masu yawa, waɗanda insha Allahu mutane su zura mana idanu su gani. Zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci za mu fito da tsare-tsaren da za mu tafi muna tara mutane, muna taimakon su, muna bayawa mata jari. Duk wani masallacin da ke buƙatar gyara za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun gyara shi. Duk wata makarantar islamiyya da ke buƙatar agaji za mu kai agaji. Ƙauyukanmu da ba su da riyoji, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin gina musu riyojin da za su ci gaba da amfana. Sannan za mu baiwa matasa da dama jari waɗanda sannan kuma haka zalika mata za mu taimake su. Sannan shi kan shi siyasan mai daraja gwamna za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa mai daraja gwamna mun taimake shi a wannan yanki a siyasance, ta yadda zai yi alfahari da cewa yana da wakilai na gari waɗanda suke kishin mutanensu a wannan yanki.
Kai ko Kaduna ba ka zuwa ɗin banza.
Kusan duk waɗannan abubuwa su ne an muhimman batutuwan da mun ka tattauna. Amma ko da mun ka zo wannan zama na yau, ina mai tabbatar maka da cewa mun riga mun haɗa kuɗinmu, muna da kuɗinmu tun wata 1, wata 2 da suka wuce, kuma za mu ci gaba da haɗa waɗannan kuɗi. Kuma insha Allah za mu fito da waɗannan kuɗi mu taimaki mutane kuma mu yi ma mai daraja gwamnati.
Honorable, wani kana magana nan zai ce kila kaman ba ku diba sha'anin tsaro da ita a yankin Zurmi, tun da ya shafi jihar Zamfara da arewacin Najeriya, musamman waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita, ba ku yi wani tanadi.
Ko zai kai ka fara
Aya kana ga wannan ba siyasa ba ne kila za a ce.
To alhamdulillah, kusan in ce babu wani abun da mun kai mai da hankali akan shi ko wanda muke ta magana akan shi face sha'anin tsaro. Kuma sha'anin tsaron nan, tun lokacin da mun ka tafi wannan ADC, yana ɗaya daga cikin abun da muke taka muhimmiyar rawar gani. Ka gani, ka tafi can yankin na Zurmi ADC ka gani, tun kafin Mu ƙirƙiri wannan taro, akwai gudunmuwar da muke baiwa jami'an tsaronmu tun daga 'yan sa-kai, 'yan sanda, sojoji da duk waɗansu masu taimakawa ga harkar nan ta tsaro. Sannan alhamdulillahi, yankin namu yanzu haka da nake magana da kai, an fara samun sauƙi, an fara samun zaman lafiya, kwanciyar hankali da aminci duka suna nan suna dawowa a wannan yanki namu. So don haka a kuɗin ma da muke tarawa, shi kanshi sha'anin tsaro akwai wani percentage na musamman wanda mun ka hitar mashi duk wata, wanda muke tallafawa akan sha'anin tsaro, wanda su kansu 'yan gudun hijira muna da kuɗaɗen da muke ba su kuma muke taimaka musu bayan ƙoƙarin da kowa ke yi cikin mu na ganin cewa ya taimaki 'yan gudun hijira ɗin nan. To cikin waɗannan kuɗin ma da muke tarawa, banda mun ware ma harkar tsaro, su kansu 'yan gudun hijira akwai abin da muke ɗebe masu, muna sai masu kayayyaki, tufafi, abinci da sauransu. To kusan in ce yankin Zurmi ADC, masu riƙe da muƙaman siyasar da gwamna ya baiwa mukamai, muna ɗaya daga cikin mutanen da muke taimaka ma gwamnati da mai daraja gwamna domin magance matsalar tsaro da ƙarhinmu da tunaninmu da kuɗinmu da dukiyarmu da komi namu muna sawa domin yankinmu ya zauna lafiya lau, kuma mutanenmu suna alfahari da mu.
Muna godiya.